Shago ga shago, ga shago ga shago, a dogo jikan bawa, na tara sakana yaƙin kulle, a na tara sakana yaƙin kulle.
Association Katsina State, Katsina State Chapter, present honor excellent teaching Gurmada. This is by your contribution impact toward the development of Gurmada Association in Katsina State and the entire nation, and bringing the first Katsina indigene to convert to Gurmada. Wanda shi ne award na su given to you by Gurmada Association of Katsina State. This is DC of Kangiwa and ga waya sabuwa wanda an ka bari don a ba su. To, ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya ta Gurmaɗa ta ba da kuɗi ₦150,000 a bashi. To, Allah ya sa su da alheri.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar kullum dai muna gabatar da wannan shiri namu na mu tattauna a wannan lokaci. Yau ga mu mun shigo garin Katsina inda muka yi karo da Kangiwa, wato DCO Kangiwa, ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin Gurmaɗa a jihar Katsina ko kuma wance ma a tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Ga mu kuma da dakta wanda kowa ya san, aka ce dakta kowa ya san waye dakta a jihar Katsina. Shi mai gida ne wato su Gurmaɗa.
Dr. Babangida ba?
Eh, to za mu fara da shi DCO Kangiwa. DCO Kangiwa, barkanka da shigowa wannan fili namu.
Barka da assalamu alaikum.
Da farko yau dai an yi ajo na ɗanku, wato Sulan Gurmaɗa, wanda za a ke kiransa Sulan Kudawa, amma yanzu ya koma Sulan Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Gashi kuma kun zo na ga kun karrama shi da wasu kyauta da kuma wani gift wanda kuka bashi. Zan so kaɗan yi mun ƙarin haske kaɗan abin da wannan wato kyauta wanda kuka bawa shi wannan ɗana ku yau a wannan gidan.
Eh, gaskiya ne. Kamar yadda ka yi bayani, a duk lokacin da mutum ya yi abin da ya kamata a yaba mashi, a fi sabilillahi ya kamata a nuna duniya ta sani cewa ya yi abin a yaba mashi kuma a yaba mashi. Sule shine mutum ɗan Katsina indigene na farko wanda ya fara buga ma Gurmaɗa wasa. Yana buga ma kudu, ya yi converting ya dawo Gurmaɗa. Kuma dawowansa Gurmaɗa, duk Najeriya dambe kowa ya san Sule ya samu ɗaukaka fiye da yadda ba a yi zato ba. Saboda manyan 'yan damben da duk ake ji da su Najeriya, Sule ya bige su. In ka fara da Autan Mamman, Sule ya bige shi a nan gidan. Ka zo da Raben Ebola, Sule ya bige shi a nan Katsina a gaban kowa. Ɗan Yalon Sikido, Sule ya bige shi. Ka duk wani ɗan damben da ake ji da shi yanzu, Sule yana ya bige shi. To bisa ga haka ne, ka bar magana su Bahagon Manca, in aka buge su Bahagon Ebola, waye Bahagon Manca kuma? So abin da ke faruwa, mun karrama Sule ne saboda a duniya ta san cewa dawowan Sule Gurma da ɗaukaka ce ta zo mashi kuma Allah ya bashi ita. Na farko mun karrama shi da wannan award din na lamba girmamawa. Na biyu, akwai waya a ƙirar Huawei, babbar waya ta 250,000 wadda ƙungiyar Gurmaɗa ta Katsina ta saya ta Basule. Na biyu, akwai asalin ita babbar ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya ta Gurmaɗa ta aiko masu kuɗi ₦150,000, ta ce ya yi haƙuri da su ya sha ruwa. Saboda haka ba abin da muke gaya masu sai dai mu yi mashi fata alheri, Allah ya sa ya yi amfani da alherin da ya samu.
Ƙara dawowa kanka. Za mu koma kan dakta, shi ma na san dakta wannan yaro na ku ɗa ne a wajen ku shi Sulan Gurmaɗa. Eh, za mu iya cewa na san kuna alfahari da dawowar da ya yi ɓangaren Gurmaɗa. To amma sai dai wata dabo ba mai ake ta Bahaushe yana cewa wasu suna ganin cewa har yanzu fa Kudawa suna bikon wannan yaro cewa ya koma. Ya za ku irin wannan saki a ce Kudawa sun ƙara mai da shi?
To, mu ai game da ya tsaya Gurmaɗa ko ya fita daga Gurmaɗa, ba mu za mu haɗa faɗi da bakinmu ba. Ci gaba ake so. Duk abin da kake in kana ci gaba, ai kaga dole ka ci gaba da shi. Kuma in ci baya kake, ai ba za ka taɓa koma mu ci baya ba. To sanin kowa ne, duk Najeriya kowa ya san Sule ya ci gaba. In terms of physical appearance, wato kan mutane su dibe shi su kalle shi da yanayin yadda yake da tufar da yake sawa da ma'amalar shi da mutane. Kai, akwai wanda ma ke cewa Sule ya haukace da. To ba komi ke kawo irin wannan abun ba, depression ke kawo shi. Duk abin da kake, mutane na encouraging naka, suna motivating naka, ana kiran ka, ana baka shawara, kana ɗauka kuma kana yin yadda ya dace.
Ai ba za ka taɓa barin shi ba. To mun tabbatar da cewa Sule ko yanzu muka ba da baya muka ce tafi, wallahi ba zai tafi ba. To kuma gaskiya Sule ya cancanci mai alfahari da shi, saboda tunda Sule ya dawo Guramaɗa, ban tsammanin ya faɗi so uku ko so huɗu. In zai yi damba 10, mun tabbatar da cewa zai ci bakwai ko takwas. To ka wannan shi kanshi abin alfahari ne, kuma muna alfahari da shi. Duk shawarar da muka bashi, Sule mai ɗaukar shawara ne.
Gaskiya ne.
In yana abu ka ce gyara, zai gyara, canza zai canza. Za ga salon damban Sule ma yanzu ya canza, har ga Kan Giwa nan cewa ake Kan Giwa ya mai wani jiko ya bashi bai tsoron mutane dan yana ma'aikaci dan sanda. To saboda haka gaskiya mun tabbatar da cewa Sule babu inda za yana nan sai.
Kuka ba wa Sule daga ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa ko daga ƙungiyar Gurmaɗa ta jihar Katsina?
Kamar yadda ni maka bayani da farko, a ƙungiyar Gurmaɗa ta Katsina ita tabba Sule wannan wayar da na gaya maka, Huawei a mai ƙirar Huawei ta 250,000, ka ganin tanwar wannan ita ce kyauta ta ƙungiya ta Gurmaɗa ta Katsina, tare da wannan lamba girmama ta award da kaga an bashi. Sai kuma envelope da ka gani mai ɗauke da check na 150,000, wannan ƙungiya ce ta ƙasa gaba ɗaya ta Gurmaɗa ta ba da wannan saƙo a Basule cewa ya yi haƙuri da shi ya sha ruwa. Kaji yadda wannan kyautukan suke.
Za mu iya cewa kamar akwai wani ƙalubale wanda kamar za a ce kamar ƙungiya ta ɗan nuna fifiko, ko kuma dan shi wannan yaro sabon shigowa da cikin ku. Akwai bukukuwa da aka yi a Gurmaɗa, musamman bikin Dogo Mai Takwasara da aka yi a jihar Kano, da wasu bukukuwa da aka yi a ɓangaren 'ya'yanku na Gurmaɗa. An gaba ku ba da irin wannan kyaututtuka ba, me ya kawo haka?
Eh, gaskiya wannan hukunci ne muka yi masu, saboda kowa ya san ƙungiyar Gurmaɗa a Najeriya ƙungiya ce mai discipline. Duk wanda kaga yayi wani abu, daga can sama zaka ji an kira mu an ce mu ba shi shawara. Ka san Kan Giwa yana ɗaya daga cikin wanda muke alfahari da shi a wannan ƙungiya. Na farko dai duk ɗan wasan Gurmaɗa ɗan Kebbi State ne, kuma nan shi kamar uba ne, shugaba. To duk wani abu, ka san yayi aure kwanan nan, to auren da ya mutane da dama daga cikinsu sun zo, amma Dogo Mai Takwasara gaskiya bai zo wannan biki ba. To gaskiya ba wai muna fushi da shi ba ne, mun ki zuwa ne don mu ja mu Dogo Mai Takwasara kunne cewa yaushe uban shi zai yi biki bai mai da hankali a wurin ba. To mun san cewa in yanzu Kan Giwa zai ƙara yin wani biki ko wata hidima kwatankwacin wannan, to tabbas mun san Dogo zai dawo ya halarci wannan hidima da aka yi bai zo ba. Saboda haka mun yi ne don mu gyara shi ya dawo ya zama standard kamar yadda duk wani ɗan Gurmaɗa mun tabbatar da cewa mai biyayya ne. Shi yasa ko wasa suka yi za ka ga suna samun nasara.
Kan Giwa, abu na kusa da na ƙarshe, me kuke so 'yan damben Gurmaɗa su gyara harkar da kuke ganin suna yi ba daidai, me kuke so su gyara?
Eh, to duka ɗan dambe dai a kamar a kasuwanci ce wannan damben. To abinda duk kowane ɗan dambe, ba ma na Gurmaɗa kaɗai ba, har na arewa da na kudu, ina ba su shawara su san darajar 'yan kallo, su san cewa waɗannan 'yan kallon da suke ganin suna zuwa nan wurin su ne darajar su. Da su ake ba su kuɗin abinci, da su ake kama masu hotel su kwanta, da duk wata hidimar su ta asibiti da sauransu, da wannan kuɗin da ake biya ana shiga ake masu. Saboda haka ba su da wanda ya fi ɗan kallo a wurin su. To su mutunta ɗan kallo, su yi ladabi da shugabanninsu da shugabannin gidan dambe. Wannan shine shawarar da nake ba su gaba ɗaya.
Dakta, me za ka rufe mana da shi?
To gaskiya mu yanzu kowa ya san cewa da ya gan mu yau cike muke da murna da farin ciki. To gaskiya muna ma kowa da kowa, da waɗanda suka zo daga nesa da waɗanda suke zanne cikin Katsina, da shi kan shi shugaban gidan damben Tambuwal, saboda shi ma ya ba da gudunmawa sosai. Muna ma kowa da kowa godiya da fatan alkhairi.
To masu kallo, kusan za mu iya ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan yanzu. Ga wannan shine award da su ƙungiyar Gurmaɗa ta bawa Sule a akan
Durƙusa.
Ta yi Rike.
wannan gari na Katsina. Za mu iya cewa wannan shine award da ita ƙungiyar ta bashi. To masu kallo, za mu iya cewa sauran kungiyoyi su ma sai su yi koyi
Ga kuma waya, ka sha waya.
Ga kuma
Eh.
Gurmaɗa sai yau. Me za ka ce da wannan karramawa da wannan iyaye naka suka yi maka yau a wannan gidan dambe na jihar Katsina, wannan biki naka da aka yi yau? Za an ga kamar ba a taɓa yi wani ɗan dambe na Gurmaɗa irin wannan karrama ba yanda aka yi maka. Eh, me za ka ce?
Gaskiya ni abin da zan faɗa, ko kuma zan ce abin da zan ce, ni abin da aka ba tsakanin na da iyayen gidana, Ba komai zan ce ba, zan ce Ubangiji Allah ya saka alkhairi, kuma Allah ya taimaka, kuma Allah ya ƙara buɗe mu gabaki ɗaya. Kuma ni gaskiya na ga ci gaba kala kala.
An ce Sula, an ce kana shirin fita da ƙara koma kudu, gaskiya ne? Eh?
Da na ba Gurma da na ba dambe.
Haka ne? Amma an ce har yanzu kuda suna bikon ka.
Eh, suna yi min wannan abu, amma kuma ni har yanzu ban yada su ba, amma dai gaskiya domin Allah na faɗa musu.
Na gaba ya
An tashi.
Shi muna cikin tattaunawa, bayan mun gama tattaunawa da shi Kan Giwa da shi dakta mai gidansu da shi Kan Giwa mai gidan Gurma da a nan jihar Katsina da kuma Najeriya gaba ɗaya, sai ga tsohon sarkin dambe Garkoncin da ya faɗo katsam kamar an jeho shi. To tsohon sarki, me ya kaka wannan wuri da muke tattaunawa da waɗannan?
Saboda ni ma yanzu in nuna nawa farin ciki. Yaro na Allah ya ba shi ci gaba insha Allah, da kuma ɓangaren goma da kuma ɓangare na ya zaɓa ya zama yaro na.
Ya wuce wai.
Kuma gaskiya na yi murna da haka.
Sarki, banda Silan Gurmaɗa, su waye shugabanninka, wato yaranka a harkar dambe?
Yarana suna da yawa gaskiya. Yarana suna da yawa, kuma ka san mu 'yan dambe Gurmaɗa muna da ɗan yawa manya. Shi Sule Shagon Garkuwa bai ga wanda zai zaɓa ya zama mai gidan shi ba in ba ni ba. Kuma na yi farin ciki da hakan da ya zaɓe ni, ni zama mai gidan shi. Kuma yana mishi fatan alkhairi.
Sarki, ka yi sarautar dambe har sau biyu.
So uku, ba ƙarya ba ne.
Kusan za mu iya cewa akwai alfahari ko kuma in ce akwai bajinta a irin wannan sarauta da karɓe har sau biyu, wanda lokacin da kai damben nan abu ne wanda za a ce ba ma dambe kamar na yanzu ba. Wanne jan hankali za ka ga su 'yan dambe na yanzu wanda su yi ƙoƙari su ga sun yi bajinta irin yadda kai?
Eh, jan hankalin da zai musu, ai shi suna ba za a same shi a banza ba. Suna ba a samu da wahala.
Ina nan zuwa.
Sana'a ka ce ka jajirce, za ka ci gaba in Allah ya sa da in ka mai da shi sana'a.
Sarki, akwai abu guda ɗaya wanda dan so kai korafi a kansa, shine wanda kowa ya san sarki baya shaye-shaye. Amma 'yan dambe ana korafin su wajen shaye-shaye. Wani kiran hankali, jan hankali zaka musu musamman wajen shaye-shaye ne kam?
Wani ai ni wai ba wani kiran da zan yi ma 'yan dambe masu shaye-shaye, saboda ni ma da shi na zo na samu 'yan dambe. Ba abin da zan iya ce musu. Ni dai samun sa'a na ƙanina bai sha, kuma shi ma shagona Sule baya shaye-shaye.
Su ma masu sha kane musu fata su bari.
Yawwa, su ma Yawwa.
Yawwa.
In sun ra'ayi ba, ni ba zan ce su yi abin nan ba. In sun ga dama su daina, in sun ga dama su tai.